Jam'iyyar adawa a ƙasar Mali jiya Laraba ta yi kira da shugaban ƙasar Boubacar Keita ya sauka, inda suka yi watsi da shawarar da shugabannin Afirka ta Yamma suka ba da. Jam'iyya mai mulki a ƙasar Ivory Coast ta amince shugaba Alassane Ouattara ya sake tsayawa takara ba tare da mutunta ra'ayin 'yan adawa. A ƙasar Zimbabwe, gwamnati ta amince ta biya diya ga manoma farar fata da ta ƙwace gonakinsu ta baiwa baƙar fata matsuguni, sai dai ta ce ba ta da kuɗi. 'Yan ƙasar Libya na ta fafutukan neman sayan alawa da dabbobin babban sallah da za su yanka yayin da suke cikin matsi na annobar COVID-19. A ƙasar Afirka ta Kudu kuma, wani nau'in kifi na neman zama abinci ga talakawa mazauna bakin teku a ƙasar sanadiyar kullen coronavirus.